أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa ma'abota wannan majmu'a mai albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah da ya nufe mu da sake haɗuwa a wannan halka ta biyu na tarihin uwar muminai, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah kuma sahabi na farko, ita ce Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. A yau za mu yi halka ta biyu a cikin tarihinta. Kamar yadda muka faɗa a wancan satin, mun faɗi nasabarta da cewa ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Ƙusayyu bin Ka'abi, wato sunanta Khadijatu bintu Khuwailidin bin Asadin bin Abdul Uzza bin Qusayyu. Don haka kakanta na huɗu suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mahaifiyarta kuma muka faɗa a wancan satin, kamar da muka faɗa, sunanta Fadimatu ‘yar Za'ida. To wannan usura tana na Khadija ta kasance ta haɗu ne da usura ta manzon Allah, haɗai wani irin haɗi na kusanci, domin ita Fadima, wato mahaifiyar Nana Khadija, mahaifiyarta ita ce Halatu ‘yar Abdulmunafi. Shi Abdulmunafi shi kuma kaka ne na uku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinta Huwailadu shi ne shugaban Bani Asad gaba ɗaya ɗan, kuma ya kasance mutum ne mai basira, kuma ga wadata, ga daraja, kuma sannan yana ɗauke da halaye na girma, kuma an san shi da gaskiya da amana da cika alkawari, wanda ina daga wanda za mu ambata a cikin usra tana na Hadija. Ba za mu taɓa mantawa da Waraƙatu ɗan Naufal ba, wanda yake shi kuma ɗan ammin na Khadija ne, wato shi Waraƙatu ɗan Naufal ɗan Asad, ita kuma Khadija ‘yar Huwailadu ɗan Asad. Kaga ƙanin mahaifin Nana Khadija shine mahaifin Waraƙatu ɗan Naufal, wanda Waraƙatu ɗan Naufal yana daga cikin waɗanda suka karɓi addini na Nasraniyanci, waɗanda ake kiransu mutane keɓantattu da suke bin addinin Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam. Nana Khadija, a wannan ɗan bayani da muka yi takaitacce, za a gane cewa tana da maɗaukakiyar nasaba a cikin Ƙuraishawa, kuma ta fito ne daga gida na wadata, sannan tana ɗauke da ɗabi'u maɗaukaka, kuma an san su da kamewa tare da kamun kai. Nana Khadija, Allah ya da ita, an haife ta kafin shekarar giwa da shekara 15. Wannan ita ce magana wacce aka yi, ko in ce aka yi ijima'i a kanta, cewa Nana Khadija, Allah ya da ita, an haife ta kafin shekarar giwa da shekara 15. Kaga ta girmi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 15. Nana Khadija ta gaji wannan ɗaukaka da daraja da kyakkyawan hali, ga kyawun halitta.
Daga mahaifinta. Nana Khadija ta fara aure a lokacin da take budurwa, ta auri mutumin da ake kiransa Abu Hala. Sunansa na gaskiya Nabashu bin Zurarata Taimi. Wannan shine su mijin Nana Khadija na farko, amma ya fi shahara da sunansa Abu Hala, wanda ta haifa masa ‘'ya'yaye guda biyu, duk kuma maza ne. Ɗanta na farko sunansa Hindu bin Abi Hala, bayan shi kuma ta haifa masa Halatu bin Abi Hala. Da wannan Halatu ɗin da shi ake wa ba mahaifin nasa Nabashu ake masa alkunya, ake kiransa da Abu Hala. Da Hindu da Hala sunaye ne na Larabawa waɗanda ake ambatar maza da su a ambaci mata. Kowane yare akan sami irin wannan, kamar mu a yarenmu na Hausa akwai sunaye da in an ambace su ana sawa maza su ana sawa mata, kamar Gambo, kamar Talle, ga sunan dai da dama. To shi ma Halatu yana daga cikin sunayen Larabawa da Hindu wanda ana sawa maza ana sawa mata. Sai dai wannan aure nasu bai yi tsaho ba. Mijin wato Nabashi ko Abu Hala, Allah ya karɓi ransa, ya bar wa Nana Khadija dukiya mai tarin yawa da ‘'ya'yaye guda biyu maza. Bayan shi Nana Khadija, bayan lokaci sai Nana Khadijatu sai ta auri Atiku ɗan Aizul Makhazumi, wanda ta haifa masa ‘ya mace wacce ake kiranta da Hindu. To saboda tarihin ɗauka za mu ɗan dubi waɗannan ‘ya'yaye na Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ita wannan Hindu ta girma kuma ta auri ɗan amminta da ake kiransa Safiyu bin Umayyata bin Aizul Mahzumi. Shi wannan family ɗin shi ne family ɗin mahaifiyar mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ake kiranta Fadimatu ‘yar Aizul Mahazumiya. Ita ce mahaifiyar Abdullahi mahaifin manzan Allah. To shi Safiyu ɗan Umayyatu ɗan Aizu shi ne idama miji ga Hindu ‘yar Atiku, wato ‘ya ga Nana Khadija, kuma yaya ga ‘ya'yayen manzan Allah baki ɗaya. Allah ya ƙara musu yarda. Ta haifa masa ɗa namiji wanda ake kiransa Muhammad. Wannan Muhammad wato jikan Nana Khadija ya rayu kuma ina da zuriya da suka zauna a garin Madina bayan hijirar manzan Allah. Zuriyarsa ana kiranta da Banu Ɗahira. Har yanzu akan samu wannan zuriya a Madina da wani ɓangare na ƙasashen Larabawa. Banu Ɗahira sunanta, nisiba ga Nana Khadija, Allah ya da ita. Shi kuma Hindu wato ɗan Nana Khadija ta ɓangaren Abi Hala ya rayu ne tare da manzan Allah, kuma ina daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana mai laƙabi da Rabibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma yaya ne ga Nana Fadima ahu Fadimatu Zahra. Kuma ya rawaito hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya halarci yaƙin Uhudu. Wasu malaman sun ce ya je ma yaƙin Badar.
Kuma Allah ya yi shi mutum ne mai fasaha da iya zance da iya siffantawa. Don haka ɗan ‘yar uwarsa, wato Alhassan, Imamu Hassan ɗan Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib, inemi Halatu isiffanta masa, Hindu isiffanta masa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi mai wannan siffar tana daga cikin wacce aka nannage a ruwayoyin da mai Ashifa ya faɗa, wanda aka nannage aka fitar da siffofin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min annahu kana sallallahu alaihi wasallama a zaharar launi, ad'aja, anjala, ashkala, ahadabal ashfari, zuwa ƙarshenta. To ba dai wannan muke yi ba, muna kan bayani ne akan shi Hindu ɗan Nana Khadija, wanda zance ne muke akan uwar mu'mine na Khadija, Allah ya da ita, ifaɗo kan labari na 'ya'yanta. Kun ga mun faɗi Hindu 'yar Atiku, mun faɗi Hindu ɗan Abi Hala. Yanzu ɗan Nana Khadija na uku da za mu yi magana a kansa shine Halatu bin Abi Hala, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ma wannan ya rayu, ya musulunta, kuma ina daga cikin sahabban manzon Allah, kuma ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi wani hadisi cewa ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana kwance, sai ya farka, sai ya rungume shi a kirjinsa sallallahu alaihi wasallama, yana cewa Halatu, Halatu, Hala. Wannan shine ‘'ya'yayen Nana Khadija, wani abu a tarihinsu wanda za mu zo kuma mu ɗauko tarihin su ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yarda, idan lokaci ya yi a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za mu ɗauki wasu daga cikin ‘'ya'yayen Nana Khadijan mu ambata. Nana Khadija, Allah ya da ita, ta ci gaba da rayuwa da ‘'ya'yayanta maza guda biyu da ‘'yarta, rayuwa ta nutsuwa, rayuwa ta ɗaukaka, wanda aka santa a Maka da kyakkyawan ɗabi'a, ga kamun kai, ga kyawu na hali da halitta. Wannan kuma sannan uwa uba ga tarin dukiya mai yawa. Manyan Ƙuraishawa da dama sun nemi su auri Nana Khadija. Nana Khadija ta bijiri, ta ƙi auren kowane ɗaya daga cikinsu. Ta ga abin da ya fiye mata shine kula da ‘'ya'yayanta, sannan da mai da hankali ga harkarta ta kasuwanci, ga wannan maɗuɗiyar dukiya da ke hannun Nana Khadija, Allah ya da ita. Ta kasance tana tura karauka zuwa ƙasashe daban-daban a yi mata kasuwanci. Haka Nana Khadija ta ci gaba da rayuwa a wannan yanayi har izuwa lokacin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki inife ta da ɗaukaka maɗaukakiya, inife ta da samun gaman dakatar. Allah Maɗaukakin Sarki da kulawarsa isa Nana Khadija ta riƙa tunanin wa za ta samu da za ta tura shi a cikin karauka Ƙuraishawa da zai je yi mata ciniki. Duk wanda tambaya Abin da ake yawan ambata mata shine wani saurayi mai kyawun hali da ɗabi'a wanda aka yi ittifaƙi akan amanarsa da girmama mutane da kamun kai, wanda ba shi da tamka a cikin sa'anninsa da na sama da shi daga Ƙuraishawa. Ba kowa ba ne, shi ne abin yabo sama da ƙasa, babban bango, maje al'arshi, Muhammadu bin Abdullahi, Rasulullahi, Habibullahi, Shafi'ul Umma, Kashiful Kurbati, Sayyidi walad Adama, annabinmu, annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nana Hadija ta tura aka kirawo mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama izo, Nana Hadija Allah ya da ita, sai ta ce masa, labari ya zo min na daga gaskiyarka a gurin magana da amanarka da ɗaukakan halayenka. Wannan isa na nemo ka, kuma zan baka ninkin abin da nake bawa kowane mutum a cikin mutanenka. Ina roƙon ka zo mu nemi arziki tare, mu shiga cikin wannan ayari da zai tafi Sham ba daɗewa, kai ma ka je da dukiyata ka yi mana kasuwanci. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya amsa mata kuma ya yi mata godiya da zaɓin nan da ta yi mai da irin yaban da isamu daga gurinta, kuma i nemi izini zai koma i tuntuɓi amminsa Abu Ɗalib a kan wannan abu da Nana Khadija ta zo masa da shi. Wannan haɗi da Allah i wani zaɓi ne da Allah ike yi, ilhama ce da Allah ike sanyawa a zukatan bayi. Shi ya sa Imamun Busiri yake cewa, ma ablagul munal azkiya'u, ice mamakin cikar burin masu basira. Nana Khadija uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, Allah ya ƙara mana ƙaunarta, ya ƙara mana ƙaunar mai gidanta, ya ƙara mana ƙaunar zuriyarta ila yawmul qiyamati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu haɗu a halka ta uku wacce za mu ji yaya aka yi tafiyar kuma yaya auratayya ta kasance tsakanin manzon Allah